An samu cin karo tsakanin labaran da shafin Hausa News Reports suka wallafa da rahoton da Legit NG Hausa suka wallafa. A da mun kawo muku rahoto cewa wannan shafi mai suna Hausa News Reports ya wallafa cewa ainihin Mejo Hamza Al-Mustapha, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AA, ya janye wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, wanda shine taken da muka yi a cikin wancan shiri. Sai dai ba da jimawa ba mun ci karo da rahoton Legit Hausa sun wallafa cewa Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya ya karyata labarin janyewa Atiku. A wannan shine abin da suka wallafa, inda a cikin ƙarin bayani suka bayyana cewa Mejo ɗin ya ce babu yanda za a yi jam'iyyar AA ta janyawa ta jam'iyya, ita ba ta yin maja. Wannan shine abin da muka samu na rahoto. Muna neman afuwar yan uwa game da abin da muka nakalto. Mun kawo ne dogaro da abin da wannan shafi ya wallafa saboda mun yarda da shafin. Ba ma ji za su kirkira su ma, ga dukkan alamu su ma sun jiyo ne ta wata majiya da suka yarda da ita kuma aka samu kuskure. Kamar yadda kuka sani, siyasar Najeriya tana ɗaukar hankalin dukkan ƙasashen Afirka, musamman waɗanda ke makwabtaka da ita, Nijar, Ghana da sauransu irin su Kamaru. Ɗaya daga cikin malaman ƙasar Ghana, Malam Fofana, ya yi magana game da wato zaɓen Najeriya.
Ga wani ana ce dai sai takarar Najeriya, kuma tsoho ne fa, tsoho ne ya yi girma, amma kuma yana sai yana neman takara. Shi ka ji wannan ce ai wannan wallahi shi ya riga yana da kuɗin shi, ba bukatan kuɗin Najeriya. Karya ne, na rinsu da Allah, ba gaskiya ba ne. Domin ga teku da adire zai yi, da teku ya ce adire yake zubo macen, amma ni ban buƙata ko, amma adire na sauka cikin teku ko bai sauka? Karya ne. Kar ku yadda yan Najeriya, muna gaya muku, kar ku yadda. Tsoho ne, dattijo, ya wuce shekara 80 a doron kasa. Kar ku yadda ku bashi, kar ku bashi, gaskiya tsakani da Allah. Su biyun duka tsofofi ne, amma gwamma shi wancan Atikun, gwamma shi Atikun ga wannan. Shi wannan bala'i ne, kar ku yarda ku bashi, tsakani da Allah. Gwamma shi wannan, na farko yana da experience kamar yadda suke fadiwa. Ba garin muke ba, ba mu nan wuri, amma abinda muke fadiwa out of experience muna gaya muku yan Najeriya nan gana mun gani. Taka muna gaya muku, ka ku yi irin kuskuren da muka yi, ka ku yi, ka ku try ku yi irin kuskuren da muka yi Ghana. Mun yi wannan kuskure, kowa ya gani, kowa ya gani, ba abin boyewa bane. Taka Najeriya muna gaya muku tsakani da Allah, ka ku yi irin wannan kuskure. Kuma akwai akhafu dararain, akhafu dukan darar ne, wannan ya manyanta, wannan kuma ya manyanta, amma gwamma wannan da wannan. Eh, gwamma shi Atikun da shi wancan Tinubun, ko ya sunan shi ne, ni dai a gani na kenan. Kuma ta aka shi wannan muna roƙa Allah ya ba shi nasara. Eh, domin ana ce ya jima a cikin siyasan, kusan shekara ya wuce shekara 30 yana cikin siyasa. Taka yana da experience. Kuma shi wannan gwamma shi da shi wanganga, domin shi wannan koya aka yi ne matan shi kuma mun ji kamar musulma ce. Eh, kuma yana da surkin nima waɗanda suke malumma ne. Amma shi wannan matan shi har coci take, ita ce shugaban coci. To kaga inda matsala take kuma da bala'i. Kuma wannan da ya zo kana gan ƙarancin shekaru cikin matan shi, to kaji bai da diyan musulmi ko guda. To kaga wannan duka hatara ne. Irin abin da ya faru lokacin Goodluck Jonathan ya yi repeat. Kar ku yadda Najeriya, kar ku yadda. Musulunci ke da ƙarfi a Najeriya fiye da komai. Taka kara yadda. Duk arzikin da yake da shi dai taimaka ma talakawa, ya ci gaba da taimaka ta talawa, amma ku ba Atiku, Allah ba shi nasara. Eh, Allah ba shi nasara, muna roƙa Allah ba shi nasara, domin ya faru muna mun gani, mun gani. Duk wanda ya wuce shekara 80 a duniya, duba yana tunani, wani tunanin shi daban ne, tunanin shi daban ne. Yau aka shekara guda guda guda.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana zaɓi na gari. Ya Allah, wannan zaɓe mai karatuwa ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.